Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Dausayin Alƙur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar ko da yaushe muna tare da malamai guda biyu, da ni da nake tare da su Muhammad Nazifi Inuwa, akwai kuma Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, akwai Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, wanda da su ne muke duban wasu ɓangarori na Alƙur'ani a cikin wannan shiri na Dausayin Alƙur'ani. To ban sani ba, yau abinda za mu fara kalla, za mu kalli yara tun daga shekaru na shiga ƙaramar firamare wacce ake cewa da ita nazari ko gurin raino, zuwa yaro ya kai lokacin da zai shiga firamare ko ya shiga sakandare. To ta fuskar tarbiyya, a wajen mahanga ta malamai na tarbiyya wanda ake cewa da su
Psychologist.
Yauwa, malaman da suke kula da yanayin ɗabi'un yara, yaushe ne ƙwaƙwalwar yaro take buɗewa, yaushe ne ya kamata a ce ya yi nisa da iyayensa har zuwa lokacin da za a sa shi a makaranta.
Ilmin nafs.
Ta wannan ɓangaren, Dakta, nake son ka kalla mana wannan abun amma a zamanance.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan mutum ya kalli cewa yanayin yadda malaman sanin halayyar ɗan adam suka yi bayani, ilmin nafs kenan ko psychology, za ga cewa sun yi bayanin cewa yaro da muke gani, duk da tunanin mutane da yawa sai yaro ya fito yake fara hadda, to yaro yana ciki yake fara hadda, yana ciki yake fara hadda. Ba yana nufin yana fara haddar Alkur'ani ba, amma tun daga ciki yake gane sautin abubuwa da yake tare da shi.
Eh,
Bincike da aka gudanar a ƙasar Japan shine sai aka gano cewa wani kiɗa ake sa wa matar lokacin tana da ciki, sai zamanto wannan kiɗan sai ya sa yaron nan sai ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. To ana ƙoƙarin a gwada tasirin shin yana Eh, ba su da addini.
Tunda su ba su da addini, ballantana a sa karatun Alƙur'ani sai a sa kiɗa.
To shin To sai zamanto bayan an haife shi wata 1, wata 2, idan an sa wannan kiɗan yana kuka, yana kuka, ana sa wannan kiɗan sai ya nutsu, kamar ya tuna yanayin da yake ciki a cikin mahaifiyarsa, saboda a cikin mahaifiyarsa babu tsananin yawa, babu tsananin zafi, babu tsanan, Allah ya daidaita mar iskarsa da yanayinsa da komai ɗinsa, sai ya nutsu.
Da wannan kiɗan yana kwantar mai da hankali.
To sai aka gano cewa ashe tun daga ciki yaro tasirin waɗannan saututtukan suke fara yi masa. Dalili kenan da waɗansu sai suka ɗau wannan sai suke cewa to ya kamata kenan mutum idan ya zamanto matarsa tana da juna biyu, yana son ɗansa ya haddar Alkur'ani, sai gidan ya zamanto gidan sai a ta kunna Ƙur'ani, karatun Alkur'ani, yaron yana jin wannan sautin, yana jin
Karatun Alƙur'ani.
Mai ciki tana ji.
wannan sautin, to sai ya zamanto ya fara tasiri. Amma yaro fara haddarsa da fara gane abin ɗinsa daga fitowarsa daga duniya ne, ba kamar yadda waɗansu ke tunanin sai ya kai waɗansu shekaru ba. Shekara 7 ko da shekara 6 da ake faɗa, wannan kuma reason, wato abin da ake nufi wato reasoning ne, mutum zai fara gane cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne. Shi yasa za ka bashi umarni ya ɗau umarni. Amma a da can hadda ne, hadda ce zalla. Yaro duk abin da ya zo mar zai riƙe, zai riƙe, zai riƙe, zai riƙe a wannan yanayin. Dalili kenan da yasa za ga cewa a da lokacin da musulmi tun a lokacin da suka gano haka, za ga cewa tun yana ƙarami sai a fara sabon mar da Alkur'ani yana ji, yana ji.
Kamar yadda mai risala ya yi ishara kenan a farkon littafinsa da ya ce ya zama farkon abin da zai fara zuwa zukatan yara ya zamanto shine Alƙur'ani.
Yawwa, ya faɗa. Yawwa. Eh, shiga zuciyarsa karatun Alkur'ani. To wannan kuma abin a ilimin zamani, shi yasa da aka ɗauke yara wannan abin da ya faru da misali yanzu da na kindergarten da za ka iya cewa misali da nursery da pre-nursery da nursery da wani lokaci creche ma da waɗannan ake yi, wannan abin an ɗauke mu ne daga yaro ya zamanto ya haddace Alkur'ani, saboda su tunda sun karanta sun san cewa wannan abin zama yake. Akwai bincike da aka yi na ƙarshe suka ce akwai abin da ake kira default, wato nizam.
Shi ne default.
Default shine nizam iftirabi. Yanzu ni misali
Wani tsari wanda ake riya shi.
Eh, kamar ka iya cewa foundation ne. Duk abin da za ka yi akan wannan foundation ɗin kake gina. To kuma a shekara 7 ake gama shi. Idan aka haifi yaro To duk abin da za ka ga cewa ya yi a nan gaba a shekarar gaba akan wannan foundation ɗin shekara 7 ɗin. Saboda haka yayin da ka ɗau ɗanka ka kai shi kindergarten misali, ba tare da ya saba da Alkur'ani ba, ka kai shi nursery, ka kai shi waɗannan abubuwan, to default ɗinsa ko ka zo nan gaba kana son ka canza, baya canzuwa.
So da an gina shi akan wannan.
An gina shi akan wannan, suna kiransa default. Kuma wannan bincike ne na psychology kuma ya riga ya tabbata. To kuma sai ga cewa mu ba mun tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ya faɗa, yake cewa muru auladakum ɗin nan misali daga 7 ya riga kamar an samar mar da default ne, samar mar default. Kuma za ga cewa malaman musulunci ya suna cewa la ibu wannan wasan da waye, sai ga cewa ka ɗora shi akan default.
Mm.
Idan ya tsani abu yana wannan shekara 7 ɗin, tsanar za ta tafi.
Zai ɗore.
Saboda haka in baka ɗaura shi akan Qur'anin nan ba, shi yasa ɗan za su zo suna ta kokawa da ɗansu, yaran nan na yi na yi yayi.
Yaƙi.
To a bincika shekara 7 na bayansa, me aka yi masa har ya janyo masa wannan tsanar, ya zamanto ya kyamata.
Mm.
To kaga wannan a psychology misali, ilimin sanin halayyar ɗan adam, shi yasa suke cewa mutum ya yi ƙoƙari ya sanya wa yaro kwaɗayin wannan Alƙur'ani. A yanzu a ƙasashen musulmi da yawa waɗanda suka gaggano wannan, kamar a America irin su suna da har yanzu websites da yawa da turawan nan da suke. Me ake yi ƙoƙari yaro sai a mayar mar da shi wasa, wato Ƙur'anin a yanayin wasa.
Wasa.
Shi yasa har wani lokaci za ga irin kwamfutocin Alƙur'anin da na kamar kwamfutar wasa, sai ji wannan karatun, sai ji wannan karatun.
Mm.
Ba so ake haddace ba, amma so ake ya zamanto abokinsa. To da lokacin haddar ta zo sai ga cewa ai dama wannan abokina ne, na riga na saba da shi. To wannan default din yawanci mu a matsayin misali a musulmi da waɗansu wanda suke nan, sai ya zamanto mun wato ba mu same shi ba yanda ya kamata. Wanda misali a nahiyar tarbiyya da waɗansu abubuwan na hadda da waɗansu abubuwan tana iya nan gaba muka aka shiga can ciki ya kamata a yi bayaninsa. Amma wannan yana da muhimmanci a nahiyar tarbiyya. Misali tun daga ciki mace tana so ta haƙura da jin sauti da disco da waɗansu abubuwan, sai ta kuma a sa wa yaro Alƙur'ani. Shekara 7 ɗin nan a lokacin sai a yi ta samar Ƙur'anin a sigar wasa. Wani zai ce, ah, to Ƙur'ani kuma a mayar da shi wasa. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu kuma na tabbatar kai ne ko kuka fi saba da shi, Jado.
Okay.
Jado da Abdulbasit, manyan malaman Ƙur'ani na duniya.
Gaskiya manyan malaman Ƙur'ani wanda suka karantarwa a jami'ar Musulunci na Madina.
To ya koyar da mu Alƙur'ani, ya zamo ba irin ku bayan da kuka zamanto Allah ya sa kun zauna da su sosai. To yana koyar da mu Alƙur'ani, yana ɗaya daga cikin abin da zai baka mamaki da girman mu da hankalin mu, amma babu yanda zai iya karantar da kai Alƙur'ani bai sa ka yi nishaɗi ka yi dariya ba. Haka ɗabi'ar su take. Kuna dariya kuna nishaɗi, kuna dariya kuna nishaɗi har wannan awa ɗaya ya zamanto ya ƙare. To saboda me? Saboda shi a haka ya saba.
Mm.
To mu kuma a nan Ƙur'ani wataƙila azaba ce.
Eh, wani zazzara ido da bulala da eh.
Azaba ce. Da abin nan. Don kana son yaro kuma kai mar wayo, kamar yadda kake son ka ƙwace mar wato ka haɗa shi da yanayin lokacin da yake so da lokacin Alƙur'ani. Akwai wani yake ce min wai ya ga yaro ƙarami na tafiya da shi a cikin mota bai kai shekara 3 4, sai ga cewa yana shi kuma yana son karatun ɗaya daga cikin ƙurra ɗin nan, Abdul Wadud.
Mm. Mm.
To amma suratu ash-shu'ara nake sa mar a mota.
Mm. Mm.
To wannan suratu shu'ara yanda shi Abdul Wadud yake karanta sai ya zamanto ya iya.
Mm.
Ya iya riƙe in an zo za a faɗi Banu Isra'il kafin ya faɗa ya san wajen.
Ya san gurin.
To waɗannan abubuwan da ake ganin kamar shirme ne, ai ba haka ya kamata ba, ya kamata ya zo a jere.
Mm.
Yanzu za a ga cewa da yake ya fara girma ya ɗau hanya da kansa zai zo ya zauna ya karatu.
Mm.
In an yi da sabon an tashi kafin a bashi a cikin karatu na shekarunsa ba su kai ba, amma tun ya tashi ya zo ya yi.
Mm. Mm. Mm.
Kuma wannan tasirin waɗannan default ɗin nan ne da suke faɗa, wato nizam iftiradi suke kiransa da Larabci, wato akwai tsarin da Allah subhanahu wata'ala kan tsora ka akai. Kuma za ga mutane da yawa in suka koma baya za su gano cewa akwai wani dalili da yasa wane yake yin kaza, wane ya zamanto.
To wannan ka ga nazari kenan na malamai da suke yi a wannan zamanin game da karantar da yaro ko kuma ilimin da ya kamata ya samu a ce tun yana cikin mahaifiyarsa. Akwai abubuwa da masu nazari da ko bincike wajen dabarun haddatar da yara Alƙur'ani suna da Hausa za mu iya cewa da shi inda inda Ƙur'ani suke cewa da ita.
Masha Allah.
Za ka ga yaro bai san baƙin ba, bai san komai ba.
Ya tata'ata'u fihi ba.
Yauwa, to amma ana gaya masa kalmomin yana faɗarsa sai ka ji kamar ba ma Ƙur'ani yake faɗa ba.
Ba kwa yake karantawa, eh.
In wani ya karanta wani abun ma sai wasu sun ƙyalƙyale da dariya.
Eh.
Amma da haka da haka sai an ɗora shi a kai.
Yawa. To kuma wannan dariyar tana da muhimmanci shi a wajensa saboda abin dariya ne.
Ƙwarai da gaske. To Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, yanzu akwai hanyoyi da aka ƙirƙiro na zamani Wanda ake haddatar da mutane wa Alƙur'ani da yin Alƙur'ani, ko dai ya zamanto babba ko ya zamanto yaro. Kamar masu ƙoƙarin su ɗora mutane akan rabin shafi na Alƙur'ani, ko kuma masu ɗora mutane akan shafi ɗaya ko shafi biyu.
Mm.
Za ka ga akwai dabaru na haddace Ƙur'ani a cikin shekara ɗaya. Akwai dabarun haddace Ƙur'ani cikin shekara biyu. Kai har an fara yin daura ma da ake, duk da dai haddar ba ta zama, ana cewa daura ta
Mm.
Mukathafa fi
haddace Alƙur'ani a cikin wata 2.
min khilal shahrayn.
Ana magana cewa kowane wata, kowane rana za a haddace izu ɗaya.
Mm.
Amma dai na san hanyoyin da ake bi da kuma zaman da ake yi da kuma irin takurar da ake yi.
Mm.
In mutum yana da ƙwaƙwalwa zai iya, sai dai ka ce hadda ba za ta iya zauna ba. To malam, na san ka biyo ta matakai irin namu na gida da ake bi wajen hadda Alƙur'ani.
Mm.
Kuma wataƙila ka ɗan yi ma har rubuce-rubuce akan hanyoyin hadda Alƙur'ani. Tun yaro za a ce yau wanda za a saka shi a makaranta allo a rubuta masa allo an baki.
Mm.
In an rubuta masa allo an baki wuzal, in ya gama wannan babbaƙu ɗin a ce an juya ya fara farfaro, an fara rubutu da wasali, haka ana ta tafiya tun yaro ina ɗan ƙanƙani, ana maganar titiɓiri, ana maganar suna cewa masomin gardi ko?
Gardi, titiɓiri masu mun gardi, su kolo.
To haka ana tafiya har dai lokacin da mutum zai tafi Allah yi masa baiwa da Alƙur'ani ɗin ya yi satu har ya juyo ya fara karya takarda da makamantansu. To ban sani ba ko tunda yanzu muna magana ne akan dausayin Alƙur'ani. To ya kamata mu gaya wa mutane hanyoyin da za su bi su shiga cikin wannan dausayin na Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani idan ba a zauna da masu shi ba, ba kuma a iya shi ba, to babu yadda za a yi wannan dausayin a amfana da shi. To ban sani ba ko za ka ɗan mana waiwaye a tarihance ko a wannan yankin namu mu ga hanyoyin da ake bi a haddace Alƙur'ani.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wato wannan Ƙur'ani da gani ka san magana ce ta Allah. Kuma Allah shi ya ɗauki nauyin kare shi. In ka ɗauko tsarin tun daga saukarsa daga kogon Hira da aka fara saukowa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi har zuwa yau, za ka ga Allah ta'ala shi yake kare Alƙur'ani. Da farko Annabi sallallahu alaihi wasallama da Jibril ya koya masa Ƙur'ani sai ya haddace Ƙur'anin. Sai ya zama sahabbai su kuma sun koyi Alƙur'anin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sun ƙware. Har ya ware wasu ya ba da shaida cewa waɗannan masana Ƙur'ani ne wanda yake son ya koya Alƙur'ani ya koya a hannunsu. Sannan kuma da tafiya ta tafiya sai aka samu kiyaye Alƙur'anin ya zama ta hanya biyu, da hadda da rubutu. Kuma ko lokacin da za a yi kwamiti na rubuta Alƙur'anin, kaga abin da aka yi amfani da shi haddacewa da rubutawa. To sai Allah ya taimake mu wannan hadda da rubutun sai suka taho tare. Kuma za ka ga da yake kai fannin ka ne akwai ilmin rasmi, wanda wannan an kiyaye cewa ko da abin da muke kira alif ja da alif baki ne, kada a canza shi daga yadda ya taho daga magabata. Ko da taguje ce da takuri, kai ko da wajen rubutu ne da aka samu bambanci tsakanin sinin da sadun, wanda a asalin kalma a larabci ana rubuta ta da sinun da sadun.
Kada a canza.
To in an zo idan rubutun da sahabbai suka yi sinun suka sa, sai a sa sadun ɗin a sama, wanda kuma sinin suka sa sai a sa sadun ɗin a sama. Cewa wannan kalma tana iya ɗaukar ma'anan sinin da sadin, amma a rubuce da sinin ya zo. Haka ta'un marbuta da maftuha, ta guje da muke cewa da takuri. To ita ma in sun rubuta ta da takuri, to takurin za a rubuta sai a yi maka ishara ilmin rasmi cewa ana iya rubuta shi da taguje. Duk waɗannan an yi ne domin a kiyaye cewa rubutun bai canza ba, sannan kuma ƙa'idar rubutun da aka yi rubutun Ƙur'ani da shi da yadda muke koyan larabci, rubutun larabci za ga akwai bambanci.
Sai ya zamanto an
Misali yanzu mafi yawa a rubutu babu alif ja.
haka ne.
Din za ka ga rubutu alif baki ake ta yi. Akwai ranar da na ce ya rubuta bismillah, duk sai ya yanka ta.
Ayya.
Arrahmani sai ya sa alif baki.
Eh, bai sa aluja ba.
Na ce a ina baka koyi ilmin rasmi ba.
Wannan ya koma khattul imla'i kenan, ba rasmul Qur'ani.
Yauwa imla'i. To sannan kuma wani abu na Allah shine a rubutun da ake da shi da magaribi din da kuma sharƙi da ake cewa da kashe-kashen rubutun, za ka ga kowanne an kiyaye hatta ɗigo na inda ya zo da ɗigo biyu kamar ƙan ruwa, ƙan mai ruwa da muke cewa ƙafun, kaga ɗigo biyu take da shi kamar fa mai ɗigo
Eh.
Ko a sama ko a
Ko a sama ko a ƙasa. To duk kaga waɗannan an kiyaye rubutun cewa har yanzu rubutun Ƙur'ani yana nan daren bai canza ba. To haka nan kuma Allah cikin rahamarsa sai ya sa ƙira'o'in tunda suna da yawa, sai Allah ya fito da ƙurra suka ƙware, kowa sai ya ɗauki ƙira'a ɗaya ko biyu sai ya ƙware. Kuma an bi diddigin ƙira'o'in nan an tabbatar da cewa isnadinsu ya tike zuwa ga sahabbai, ya tike zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. So da haka sai ya zama su ma an yi rubutu akan wato ƙurra, tarihul ƙurra ko tabaqatul ƙurra, ko kuma su ƙwararren cewa da ka buɗe baki zaka karatun Alƙur'ani an san da ruwayar wa zaka yi, kuma an san isnadin ruwayar nan yana tikewa zuwa ga kaza. Kuma aka yi ƙoƙari hatta ƙira'o'in da ba su samu wato kariya ba, ko suka zamo ba su inganta ba, ko kuma suka zamo sun zamo shaz, su ma ba a ba su sun tafi haka kawai ba, sai da aka killace su aka ajiye su domin za su iya taimakawa wajen ko da fassara ne ko kuma gano wata ma'ana idan an samu saɓani.
Mm. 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 Haka ne.
To kaga abin da Allah yake nan ya kiyaye Alƙur'ani ta ɓangaren haddace shi, ya samar da mahaddata kuma ya samar da marubuta.
Mm. Haka ne.
To da aka zo koyawa mutane Alƙur'ani bayan manyan sahabbai sun bazu a duniya, duk inda suka je sai su buɗe makarantar Alƙur'ani.
Mm.
A rubuce-rubucen da aka yi akan wanda ya fara buɗe katiba na karatun Ƙur'ani, an buɗe ta ne a inda ake kira Ƙairawan ko Ƙirawan.
Mm.
Yanzu Ƙairawan tana ina yanzu?
Tana cikin,
Morocco. Morocco.
Tana cikin ƙasar Morocco.
za a ce tana Tunis ne yanzu ko?
Eh,
Morocco.
Tana Morocco ko?
tana Morocco. To inda suka fara ajiye koyar dama mutum uku suke tafiya haka. Akwai masu yaƙi, ƙwararrun sahabbai wanda ba za ka ji sunansu a ko'ina ba sai a filin daga.
Mm. Masha Allah.
Akwai kuma ƙwararru a koyar da addini da Alƙur'ani. Su da an je an yi nasara an buɗe gari, to abin da suke fara yi shine sai su buɗe makarantun Alƙur'ani.
Mm. Masha Allah.
Manya sai aka ware musu cikin masallaci. Mutum kafin ya tafi gona ko ya dawo daga kiwo bayan magariba ko bayan azahar, sai aka sanya halƙoƙi na karatun Alƙur'ani a cikin masallatai waɗanda suke koyawa mutane Alƙur'ani.
Mm.
Su kuma yara sai aka buɗe musu katatib, kamar ka ce makarantun allo, wanda za mu ji ainihin ai har yanzu kalmomin ba su canza daga yadda suka zo da Larabci ba.
Mm. Mm. Haka ne.
In ka ce almajiri, ai daga almuhajir ne.
Mm. Alhaji. Mm.
In ka ce allo, daga allahu ne.
Mm. Allah. Mm.
Wanda ma nazari ya nuna a cikin yaren Hausa duk kalmar da ka ji ta fara da al, in ka bi diddiginta za ka ta Larabci ce.
Mm. Mm.
Kama allura, kaga al'ibra, kama alkaki, alka'aki, alka'aka'u, alkaki, kama aljuf, aljihu, kama albasalu, albasa, kama algaragis ko
Mm. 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 Mm.
Irin su
almakas.
Mm.
irin su alkuki,
Ka gani?
Almakashi.
Eh, su
Mm.
ka gani.
alkuki duk za ka gani.
Har unguwanni ma irin su Alfindiki.
Yawwa, yawwa, alfunduk ne.
Mm. Mm.
Yauwa to shi.
To kaga asali duka Larabci ne.
Mm.
To sai ya zama allo shine wato wanda ake sassaƙa shi daga bishiya ake koyar rubutu a jikinsa. To kowace ƙasa bayan kasancewa suna koyar da baƙaƙen Alƙur'ani yaro ya saba da baƙi, sai kuma za ka ga Fulani suna da waɗannan kalmomi ko waɗannan harufa ana koyar da su da Fulatanci.
Mm. Mhm. Mm.
In ka je Borno za ga ana koyar da su da Barbanci.
Da barbarci. Mm.
To su ma sai aka samu ƙwararru a cikin Hausawa malaman farko suka ga cewa yadda za su koya ma yaro baƙi ya zama ya iya baƙin kuma tare da koyo.
Mm. Mm.
Misali alif, sai aka ce an baki, an baki, saboda ainun ana so a bambanta su da alif.
Mm. Mm. Da ain, eh.
Alif, eh.
Ka gani?
Mm.
Waw, sai aka ce zal, ba, alif baki,
Mm. Mm. Mm.
Lallan
lallan.
Lan, mm.
haƙuri.
Kaga lallan lamun lamun, sai aka ce haƙuri.
Mm. Lamun, eh. Mm.
Akaramakallah, wannan abin da ka ɗauko yana da tsaho.
Mm.
Ina ganin, ina ga saboda don mu ba malam dama ya ɗan sha ruwa, za mu tafi hutun rabin lokaci sannan sai mu ɗora daga inda ya tsaya da yake mana bayani akan allahu ko kuma alu an baki lallan haƙuri.
Mm.